Wa Hussein, wa Hussein, wa Hussein, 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 wa Hussein, wa Hussein, wa Hussein, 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 Hussein. Hayatuna Hussein, Mamatuna Hussein, Hayatuna Hussein, Mamatuna Hussein, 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 Hussein wa Hussein, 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 Hussein wa Hussein. Hayatuna Hussein, Mamatuna Hussein, Hayatuna Hussein, Mamatuna Hussein, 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 Hussein wa Hussein, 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 Hussein wa Hussein. Kunnuwa na sun ji sautin Maula Hussein can a Karbala. Alimin Nasirin yansur na faɗin Hussein dan Nabil Ula. Na yi kirawa zai amsa min Hussein ainar rijal. Na yi kira ga sashin sahabbai wa Husaina, manya-manyan cikin su ƙaribai wa Husaina. Na yi kira ga sashin sahabbai wa Husaina, manya-manyan cikin su ƙaribai. Hayatuna Hussein, Mamatuna Hussein, Hayatuna Hussein, Mamatuna Hussein, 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 Hussein wa Hussein, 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 Hussein wa Hussein. Aina Habibi ibn Muzahir
Sai kaɗai yau za ni barka, na kira ka ka zo gare
حدثنا بالموت جميل شهيد لله الموت على من عادى إسلام دين الله. سنة رجال جهاد وكرامتنا بالشهادة، وكرامتنا بالشهادة. الموت على من عادى إسلام دين الله.
هيهات من الذلة لا دور حسين.
هيا
هيا رجال، هيا رجال،
هيا رجال الإمام حسين،
هيا رجال الإمام حسين،
هيا رجال الزكزكي
هيهات من الذلة لا دور حسين. لبيك مولاي يا حسين، لبيك مولاي يا حسين.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko masu kallon mu za su so su ji sunan su malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Bishir Adamu wanda aka fi sani da MB, wanda ke zaune a nan garin Katsina.
Na Malam Bashir, ko me ya fito ku a daidai wannan rana, a daidai kuma wannan lokaci, duk da ga ruwan sama?
Na farko dai wannan al'amari mun fito ne ba don komai ba sai don ce manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam juyayin kisan da aka yi wa jikansa Imam Hussein alaihi salam tsawon shekarun da suka gabata. Sannan kuma an gama cikin ruwa, so wannan yana nuna cewa su lokacin da aka yi musu wannan cikin garjin rana ne kuma a sahara. So mu mun fito a cikin ruwa, wannan ba abin mamaki bane saboda ruwa rahama, ita kuma zafi azaba ce. Da yawa sun jahilci al'amarin, so amma dai abubuwa suna sauyawa, suna fahimtar cewa al'amarin gidan Annabi, wannan addinin shine sahihin addini. Lallai babu wani wanda za ka kama bayan iyalan gidan Annabi, don da kama ka kama gaibu ne.
To insha Allah, daga ƙarshe wani kira kuke yi ga sauran al'umma zuwa kan wannan al'amari na Imam Hussein?
So muna kira ga al'ummar musulmi ga baki ɗaya, ba ma musulmi ba, har wanda yake ji yan adamtaka a tare da shi, cewa kisan da aka yi Imam Husaini, to wannan kisan shine ya wanzar da addinin musulunci zuwa yanzu, sannan shi wanzar da yan adamtaka zuwa wannan lokaci din. Domin ba da sadaukar da Imam Husaini yayi ba, to da lallai an nemi addinin Annabi an rasa yadda yake. Amma sakamakon wannan sadaukar da Imam Husaini yayi, shi ya wanzar da addinin zuwa yanzu, har gashi yanzu muna kwatantawa. Sannan su kuma sauran al'umma muna kira gare su Su taho, al'amarin nan ba na wasu mutane ne tsararru ba, na al'ummar musulmi ne. Duk wanda ya shaida da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to ya wannan al'amarin ya shafe shi. Domin rahama ya tambaya a aya ta zo cewa la as'alukum alaihim ajran illa al mawaddata fil qurba. Wannan fil qurba din iyalan annabi ne gabaki ɗaya, kuma Imam Hussein yana ciki. Saboda haka wannan abin bai sauka akan kowa ba. Allah sa an gane. Saboda haka wani abu ne wanda ya shafi dukkan al'ummar musulmi, sai dai wasu sun jahilci al'amarin. So muna fatan ya zama nan gaba al'umma ta fahimci al'amarin nan ba na wasu mutane ba ne yan tsiraru, al'amari ne na kowa da kowa. Fatan mu Allah ta'ala ya amfanar da mu gabaki ɗaya, ya kuma an karar da saura insha Allah al'azimi. Allah ta'ala ya saka mu sai da Zakzaki ya fi zawalla, wanda dalilin kiransa ne muka fahimci wannan al'amari har gashi yanzu muna ana yi tare da mu. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya gaggauta kwato masa haƙƙinsa daga wannan miyagun bayi. Allah ta'ala ya haɗa kan yan uwa gabaki da. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
To afuwan da na ji kaman kayi maganan a haƙƙin malam, wani haƙƙi kenan kake magana a kai?
Haƙƙin malam yana da yawa, amma wanda muke magana a yanzu shine haƙƙinsa na passport wanda aka riƙe masa domin ya samu ya fita neman lafiyansa, wanda tsawon shekara guda kenan da gwamnati ta wanke su akan cewa bai yi laifin komai ba, akan zaluncin shi aka zalunta tsawon shekaru 6 zuwa 7, amma kuma sun riƙe masa passport wanda kuma sai da shi ne zai iya tafiya neman magani, wanda a nan ƙasan babu wata asibiti wanda za ta iya maganin matsalar da malam yake da ita da matarsa. Shi yasa muke kira da kakkausan murya zuwa ga ita wannan gwamnati azzalima cewa ta ba malam passport na fita inda yake so domin neman lafiyansa, duk da cewa lafiya ba tana hannunsu ba ne ba, tana hannun Allah madaukakin sarki ne, domin da rayuwarsa Allah ta'ala ya raya shi bayan sun kashe shi, to kuma a bai gagara Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya ba. To muna kira da kakkausan murya zuwa ga wa'annan azzalumai, musamman mujirmin bawa Buhari, wanda shine ke da ruwa da tsaki akan komai, da lalle a gaggauta ba malam passport ɗin shi domin fita neman lafiya da shi da mai ɗakin sa Malama Zinatu, insha Allah alkarim.
Insha Allah mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa gwamnati ta
Ba Imam Hassan Abu Muhammad wa Hussein, Husaini sun yi min hujumi wa Hussein, har abadan da'iman dawamu wa Hussein, bambarin kukan Imamu wa Hussein, har abadan da'iman dawamu wa Hussein, bambarin kukan Imamu wa Hussein. Babu Fatima ta yi shahada wa Hussein, ni Husaini yau ban da kowa wa Hussein, aina Hamza wa Aqil wa Jafar wa Hussein, jaruman gidanmu babu kowa wa Hussein, sun hana a kai Hassan makwanci wa Hussein, har ruwar kibau suka
Hussein ya Hussein ya shahidin Karbala, ya shahida ya Hussein ya dan Allah ya Hussein, Hussein ya Hussein ya shahidin Karbala, kai ka ya Hussein ya dan.
Sunana Muhammadu Sabo ATC, nan jihar Katsina.
Me makasudin fito ko taho cikin jerin gwano a bisa nizami da tsari?
To, abin da fiddo da mu juyayin muzahar Ashura ne muka yi toyi. Na ce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi da iyalan gidan tsarkaka. Na shahadantar da jikan manzon Allah Imam Hussein da aka yi a irin wannan rana 10 ga wata ko kuma 9 ga wata na Al-Muharram a nan Karbala, wanda aka shahadantar da jikan manzon Allah da iyalan gidansa tsarkaka. Shine ya fiddo da mu taya manzon Allah juyayi da iyalan gidansa tsarkaka.
Ya masu, ya masu, ya masu, ya masu,
Ya mazlum.
Ya imamana, ya waliyuna, ya imamana,
Ya ma'sum, ya mazlum, ya masum, ya mazlum.
Sujjada bawan Allah, ya yi sujjada bawan Allah, suka sare kan alin manzan Allah, hadda Husain manzan Allah, Alhassanainin manzan Allah.
Da alhassanainin manzan Allah, guba suka bashi bawan Allah, guba suka bashi bawan Allah, sai ya yi shahada bawan Allah, suka zo ga Husainin manzan Allah a Karbala. Sai Karbala.
Diyar Rasulu sun ga kisan gilla a Karbala.
Wayo ni, wayo ni, wai Allah, wayo ni, wayo ni, wai Allah, wayo ni, wayo ni, wai Allah, sai an ci amanar manzan.
Ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini.
La ruwa ba zai hana mu fito ba. Ko cikin wane yanayi muke mu za mu hito. Insha Allah in yanzu malam ya ce ma a ƙara juyawa a tahi, za a juya a tahi. In ya ce ma a ƙara juyawa kamar yadda muka hito, insha Allah za mu hito in Allah ya. Muna gwada juyayi ne akan abin da aka yi ma ahalin gidan Annabi. Insha Allah muna neman taimakon Imam Hussein.
Ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini, ya Husaini. Zuciyata ta yi nisa gun yawan zurfin tunani, duk jikina ya yi rauni don yawan begen Husaini, har idona don yawan saukar ruwa sun gagare ni. Kunnuwana sun jiyo min yekuwar Maulai Husaini.
An tare ka daji cikin tsakar rana. Kana fara ɗan yunwa wani Imamu Husaina. An tsare ka daji cikin tsakar rana. Ga kishi ga yunwa, rana tana ƙuna. Ga kishi ga yunwa, rana tana ƙuna. Koko kami ƙauya.
Allah shiga ta malam, masu kallon ku za su zo su ji sunan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Azamallahu ujurana bi masabina bil Hussein alaihi salam. Yan uwa masu kallon mu, sunana Muhammad Sani Aliyu Kofar Ƙaura Katsina, wanda aka sani da Mai Sayyidul Wara.
Na'am, masha Allah malam, kamar wannan rana haka gashi dai kun fito ana ta wucewa, brothers and sisters, ko menene ya fito da ku a wannan rana kuma a daidai wannan lokaci haka?
Allah hakika abin da ya fito da mu al'amari ne mai girma, al'amari mai girma sosai, saboda a rana irin ta yau ne wasu maƙiya suka diran zuriyar manzon Allah a wani wuri wanda ake kira da Karbala, inda suka yi masu kisa na ta'adi, na rashin imani, kisa na gilla, kisan kiyashi, suka kashe zuriyar manzon Allah, kuma duk da suna riya cewa su ma mabiya addinin manzon Allah ne, addinin Allah ne, amma suka yi wannan aika-aika wadda tarihi ba zai taɓa mantawa da ita ba, inda aka kashe Imam Husaini, aka kashe 'yan uwansa, aka kashe 'ya'yayensa, aka kashe sahabbansa, kuma aka yi masu kisa irin na wulakanci, aka sassara kawukansu, aka ɗauki wa'annan kawukan aka wuce da su can wurin fadar Sarki Yazidu, kuma wasu na murna, wasu suna farin ciki da wannan abu. Alhaƙiƙa duk mai bin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wannan rana rana ce ta tunawa da abin da ya faru, kuma rana ce ta baƙin ciki. Ranar Ashura ba rana bace ba ta farin ciki, ba da gaske ba ne, ba rana ce wadda aka yi wasu abubuwan alhairi ba, ba rana bace ba wadda aka kuɓutar da wasu annabawa, ba rana bace ba wadda wasu abubuwan alheri suka auku. In ma sun auku, kashe jikan manzon Allah Husaini alaihi salam ya dame dukkan waɗannan abubuwa da suka faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, wane kira kuke yi ga sauran al'umma kan su zo su dafa wannan tafiya a tare?
To wannan dai ta dukkan musulmi ce, ba ma musulmi ba, dukkan ɗan adam ne, saboda shi Imam Husaini farko dai ɗan adam ne, na biyu kuma musulmi ne, sannan kuma gashi jinin manzon Allah.
Wato ɗan manzon Allah, tsokan manzon Allah. Saboda haka duk 'yan adam ma baki ɗaya, wannan rana ce ta tunawa da abin da aka yi ma 'yan adamtaka, aka sare kawukansu, aka tsira kawukansu da mashi, aka hau jikinsu da dawaki ana sukuwa bisa jikinsu. Saboda haka abin da aka yi ma ɗan adam, duk ɗan adam ya kamata ya ji zahi. Sannan kuma duk musulmi ya kamata musulmi ya fito wannan ranar ya nuna alhini da baƙin cikinsa baki.
Sarkin jalala.
Ga zuriya gidan Hussein na sai zama ribataccen yaƙi suna dawo abin da ba nasu ba.
Ɗan garan gaba da zuriya gidan Muhammadu.
Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein.
Na rasa gatana, an kashe babana, gani cikin rana Sakina ina kuka. Na rasa gatana, an kashe babana, gani cikin rana Sakina ina kuka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko malam, barka da yau. Da farko za mu so mu san wane ne kai da sunanka.
To ni ne Aminu Sambo sunana kenan. Ina zaune a nan sabon titin Darma.
To mun ga kun fito haka kallo. To ko me ya fiddo ku a irin wannan lokacin?
To mu abin da ya hiddo mu shine mun hito mu taya manzon Allah jimami na abin da aka yi ma iyalan gidansa, shine abin da ya hiddo mu. Da haka kuma wannan abu mu a fahimtar mu, abin da muka fahimta abu ne na wanda yake ba wai wani mutum ɗaya ba ne ba ya shafa ba, ya shafi musulman duniya ne. Shine abin da ya fiddo mu.
Ba dole ɗan Shi'a kaɗai ba kenan.
Yawa, eh, haka ne kan wannan ba ya shafi 'yan Shi'a ba ne kaɗai su za su fito ba. Dukkan musulmi masoyin manzon Allah to ya kamata ya san da wannan rana kuma ya fito da wannan rana tamkar ya kai ɗauki ne a sadda Imam Hussein yake kira a zo a taimaka mashi. To tamkar ka hito ne ka kai mai ɗauki. Shine abin da ya kamata a ce musulmi sun yi kenan.
To wane kira za ka yi ga sauran al'umma gabaki ɗaya?
To kiran dai da zai da sauran al'umma shine ya kamata duk a sadda ka ga abin da ya shige ma a duhu, ka nemi wanda ya san abin ya gaya ma menene abin. Ba ka je ka tambayi wanda watakila ko maƙiyin abin ne yana ganin abin kuskure ne. Amma wannan abin, wannan ranar ta 10 ga wata na Almuharram shine watan da aka kama 'ya'yan Annabi aka kakkashe su, aka yi musu cin mutunci da wulaƙanci a cikin wannan wata wanda ake ɓoyewa ake cewa mutane watan cike ciki ne da sauransu da wane ne wace ce da sauransu.
سكة السماء طير في الهواء عزم البلاء في كربلاء قتل إلى الكساء إمام.
Imam Hussein. Imam Hussein. Imam Hussein.
Ni sunana Abba Mai Wake a nan garin Katsina.
Malam Abba, to ko me ya fiddo ku?
To abin da yasa ka gama mun fito a cikin wannan ruwa da wannan yanayi da ka gan mu a ciki yanzu, mun fito ne muna taya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juyayi na kashe jikansa Imam Husaini wanda aka yi a filin Karbala, wanda ranar 10 ga wata ne shi bin Yazid ya turo aka kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dalilin ya sanya duk daɗi duk wuya inda irin wannan rana ta fito ko me ake yi to za mu hito mu nuna juyayinmu, kuma sannan mu nuna juyayinmu akan shi wannan bawan Allah da aka kashe a filin Karbala.
Domin mu taya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabin mu na wannan zamani, juyayen kashe jikansa da aka yi.
To ana yi ne a nan ga iya garin nan ne kaɗai abin ya tsaya ko kuwa?
A kai, ai wannan abin da kaga ana yi a yanzu nan so mun taɓa ne, duniya ce take magana, saboda ɗan manzon Allah fa aka yi magana. Kai ka yi magana Katsina kaɗai, ina, ai duniya ce take magana akan abin da aka yi. Ka gane ko? Idan ka bincika za ka ji garuruwa daban-daban banda Najeriya, ga sunan ƙasashe daban-daban sun hito suna juyayi akan kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi a filin Karbala.
Zahra an bige ta, karya alwazanta, an kashe mijinta. Hallimin mugisin ya suna wa za ya amsa wa Hussein.
Dole in yi kuka, in yi juya, in kashe ka Imam Hussein.
Ya mai Madina, ɗan mai Madina, jikan Amina, rai ta yi kuna an kashe jikan Amina ya Hussein.
In yi kuka, in yi juya.
Hussein, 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 Hussein.
إلى الأبد يا زهرا من Ashura, kullu ardi Karbala, kullu yaumi Ashura.
إلى الأبد يا زهرا من Ashura, kullu ardi Karbala, kullu yaumi Ashura. إلى الأبد يا زهرا من Ashura, kullu ardi Karbala, kullu yaumi Ashura.
Hussein, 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 Hussein. Na yi alkawar Zahra'u ilal abad, zan taya ki koka wa Hussein da Zainaba. Na yi tun ina ƙarami ban fa girma ba, ƙaddarar kice ni Zahra wacce ta yi saura.
Ƙaddarar kice ni Zahra wacce ta yi saura.
Yanqalibun. Babu shakka wannan rana ce ta baƙin ciki da juyayi ba gare mu kawai ba, har ga annabawa da mala'iku da dabbobi da tsuntsaye da ƙwari baki ɗaya. Wannan ya tabbata a cikin ruwayoyi daban-daban. Sai dai mutane a wannan zamani namu, a wannan lokaci, sun runtse idanunsu daga ganin abin da ya faru, tare da cewa yana nan cikin littafi, sun karanta, sun sani, musamman malamai. Amma dai Allah cikin ikon shi da luɗufinsa ya so mutane su farka, su gane, su san me ya faru. Kuma wannan shine abin da yanzu ake rayawa, shine wanda aka gama yanzu muna rayawa na shahadar Imam Hussein alaihi salam a Karbala a irin wannan rana ta 10 ga Al-Muharram, wadda rana ce da bata ɓoye ga kowa ba. Na'am, galibin mutane da muke zaure da su a wannan nahiya, wannan abun a zahirin shi baƙo ne, amma ba baƙo ba ne a cikin littattafai, malaman su sun sani. Kuma wani kallo da suke mana a matsayin ko 'yan Shi'a ko wani mai kama da haka, amma sun gagara su ce ma shi Husainin ɗan Shi'a ne. Sun gagara su ce, tare da cewa shine jagoran Shi'a ɗin, shine shugaban gidan Shi'a ɗin baki ɗaya, addinin baki ɗaya shine shugabansa. Kuma wurare da yawa ya ambata cewa da shi da Shi'ansa, da shi da mataimakansa, Shi'ansa, Shi'ansa. Amma su mutane galiban mu suke kallo. Idan suna ganin abin da muke ba daidai ba ne, ko abin da muke ya kauce ma ƙa'ida ko shari'a, shi abin da Husaini shi ma ya saba ma shari'a, ya saba ma addini. Yanzu abin da Imam Husaini ya ba addini ba ne? Turjiyar da Imam Husaini ya nuna akan zalunci da kuma ganin bayan addinin Musulunci da ake ƙoƙarin a yi, ya tsayi tsayin daka, ya sadaukar da rayuwarsa akan wannan. Shi wannan menene shi? Ya sunansa shi? Shi'anci sunansa? Sunansa Shi'anci? Sunansa zagin sahabbai? Sunansa bin tawaye ko bijire ma mulki ko wani abu mai kama da haka? To galibin mutane abin da suke kallon abin da ake yi kenan, amma muna ba su uzuri saboda al-insanu aduwwu ma jahila. Kullum mutum yakan kiyayya da abin da ya jahilta. Duk abin da mutum ya jahilta kuma sai ga yana kiyayya da shi, amma in ya waye ya sani, to sai kaga kuma ya dawo cikin hayyacinsa.
Wannan na'am.
Irin wannan mazalumiya ta faru da shugaban wannan harka ta Islamiyya a Najeriya.
Gaskiya ne.
Kwatankwacin ta, me malam zai ce kan irin yadda wannan abubuwa ke maimaita kan shi?
To, ka san cewa dama kullum akwai wasu bayan Allah da Allah ya ajiye waɗanda suke kwaikwayon abin da Imamu Hussein ya yi da kakansa da mahaifinsa. Kuma a wannan nahiya tamu Allah ya arzuta mu da jagora Sayyid Ibrahim Zakzaky hafizahullah, wanda yake kira zuwa ga turje mazalinci da kuma ɗabbaka adalci da dawo da hukuma ta musulunci a cikin al'ummar nan, wadda tarihin ta tarihin addinin musulunci ne, al'ada ta musulunci, addinin ta musulunci, rayuwar ta musulunci. Turawa suka zo suka kawar, yanzu malam yana kira a dawo wa wannan turba. To kuma babu shakka tabbataccen abu ne, duk sanda mutum ya yi ƙoƙarin a yi wannan, to abin da ya samu Imam Hussein fa shi zai same shi, kuma shine abin da muka ya samu malam a Zaria a shekara ta 2015, 2015, abin da ya faru har yanzu kuma yake faruwa da shi, don har yanzu ba wai malam an ya kuɓuta ne daga zaluncin wannan azaluman ba, yana nan a cikin talala, daurin talala, yana nan kuma a cikin lalurar rashin lafiya, an hana shi zuwa asibiti bayan an jikkata shi, guba na cikin jikinsa, har yanzu Allah da yake raye da shi. Kuma wannan yana daga cikin mu'jizar wannan addini da kuma karaman gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, cewa babu shakka Allah ta'ala ya nuna ƙarfin ikonsa cewa a halbin mutum halbin da ba iyaka, kuma halbin mutuwa, amma kuma bai mutum ba. Guba ta zauna cikin jikin mutum, abin da yake akwai wani mikidari ɗan kaɗan da yake zama cikin jikin mutum, amma shi ya linka sau 10 ko 20, amma kuma yana raye. To wannan kenan. Na'am.
Wani sako ake da shi ga ita al'umma gaba ɗaya da kuma su mahukunta da ke sabbaba waɗannan bala'o'i?
To, al'umma dai ya kamata su farka, babu wani abu da zai ceci mutane illa addininsu. Ɗazu ina magana da wani limami, cikin abin da nake ce ma limamin na ce ku al'umma, Allah ya ba al'umma, kuma al'umma nan suna sauraron ku. Ku yi kira ga al'ummar musulmi cewa wannan kashe-kashe da wannan zalunci da ake, da wannan kamen mutane da ake kamar dabbobi, da kuma kashe-kashe da ake ta yi, ku yi kira ga al'umma cewa su adana katin zaɓensu, amma ba za su jefa ƙuri'a ba sai in an daina kashe-kashen nan. Tunda ita gwamnatin tana son ta ƙara samun dama ne domin ta ƙara cutar da mutane da kashe-kashe da kawo matsaloli, domin da tana da niyyar magance matsalolin da ta magance. Saboda haka al'ummar musulmi, zaɓen da suka yi na farko suka zaɓi wannan Buhari, a ce mashi kuskure, na biyu ganganci, to na uku wauta ne. Wawa shi zai sake jefa hannunsa rami inda aka cije shi ya sake maidawa. Saboda haka kar su sake ba wa wannan gwamnatin koma wata dama, domin an ba wata ma ba a san ita ko me ta zo da shi ba. Wannan dai mun ga abin da ta zo da shi na kashe-kashe da cutar da al'umma. To in an sake ba wata, ita kuma ban san me za ta zo da shi ba, domin hannu ɗaya ne, da Jonathan da ya tafi da wannan da wanda zai zo duk abu guda ne, kuma duk aikin wasu suke yi. Su kar su yi zaɓe sai an gama kashe, sai an daina kashe-kashe. Kawai shikenan, tunda ba sa son mutane su gane. Kuma in an ɗauki makami, mutane suka ɗauki makami, sai su ce an yi tawaye. To shikenan, an ƙi a yi zaɓe. Ba za a yi zaɓe ba sai an daina kashe-kashe. Wannan kenan. Ita kuma gwamnati in tana nan, to ta hana abin da ke faruwa. Sannan kuma ita gwamnati ta sani cewa wannan farmaki da kashe-kashe da suke yi, kamar Zaria yanzu na ji an sun kai farmaki, to ba mu san na sauran wurare ba, amma dai ba zai maganin al'amarin ba. Yanzu dai yau shekara 7 muna fafatawa da su ta kowane fage, ba kuma abin da harkar nan take yi ta bari. Saboda haka ta san cewa ba wannan abun ba wai mai wucewa ba ne, ba mai karewa ba ne, ya zo ya zauna ne dimin da'ima. Saboda haka idan suna da yadda za su yi su tattauna da jagoran harkar nan a sama ma ƙasar mafita, don shine abin da ke gaban malam. Ya za a sama ma ƙasar mafita? To su zo su zauna da malam a tattauna a ga ya za a samu, sannan a ba kowa dama ya yi addinin sai da ya fahimta. Amma in ba haka ba, to za su ƙara yin kuskure bisa kuskure. Sun yi kurakurai kuma za su ƙara kurakurai, kuma har abada kuskuren su ba zai yi daidai ba, ba za su yi daidai ba har abada, saboda ba a gyara kuskure da kuskure. Insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.